Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Dawud wallafar Mamuji. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Tahir ya shigo ɗakinta ɗauke da kwalin abincin da ya musu oda. Ya zo ya je mata a hankali ya ce, "Ki ci abinci," sannan ya miƙe ya fice. Coke ɗin kawai ta sha, sai burger da ta gutsara kaɗan ta ajiye, sam ba ta jin yunwar cin abinci. Sannan muka ce ta kwashe kayan ta kai cikin firij ta ajiye, ta dawo ta kwanta saboda zazzaɓin da take ji yana neman kama ta. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Washe gari sai da ya yi mata order breakfast sannan ya shirya ya fice. Bai dawo gidan ba sai magariba. Hakika bai ji daɗi ba saboda wani aiki ne ya riƙe shi, ya yi ta bata haƙuri, duk da dai kamar ma ya lura ta fi nutsuwa idan baya kusa. Kwana biyu bai cika zama ba, shi yasa ya yi mata shopping na komai na abinci, duk lokacin da ta buƙata sai ta ci, saboda dama shi rayuwarsa aiki ne kawai. Kullum kafin ya fita zai yi mata knocking ya ce mata zai fita, haka ma idan ya dawo, saboda sam baya son takura ta. Kullum da damuwa take kwana kuma da ita take tashi, ga tausayin Tahir ɗin da ta fara ji saboda sosai yake iya ƙoƙarinsa na ganin ya kyautata mata, baya takura mata. Duk lokacin da ta yi waya da Aliya, Aliyar na ƙoƙarin danne tashin hankalinta da damuwarta, ta nuna mata komai ya fara yin sauƙi tsakaninta da Dawud, saboda kawai ta kwantarwa da Lailan hankali. Ta yi kuka kuma ta yi farin cikin jin hakan, shi yasa ta fara sawa kanta dauriya, tana ɗan fitowa falon gidan yanzu duk da tsananin damuwarta. Idan ya dawo yanzu takan gaishe shi ba tare da ta ɗago ta iya kallonsa ba. Hakan ba ƙaramin daɗi yake masa ba, shi yasa yanzu yake ƙoƙarin rage ayyuka yana dawowa gidan da wuri. Sannan a hankali lokaci ya fara ja, tana iya ƙoƙarinta na danne ciwonta da damuwarta gurin fahimtarsa da kula shi. Duk da har lokacin doguwar magana ba ta taɓa shiga tsakaninsu ba, sai dai yana iya ƙoƙarinsa ya ga ya kyautata mata, saboda ya gano tana girmama shi da hakan. Abu ɗaya ya sani yake kuma damunsa shine ya gano har abada ba za ta taɓa daina son wanda take so ba. Sama rayuwarsa bai taɓa tunanin auren wadda wani ne zuciyarta ba. Lokacin da suka cika kusan shekara guda a garin, ba ta iya doguwar tsayuwa saboda rashin lafiyar da take yi sosai, aman jini take yi, sai dai bata taba bari ya sani ba. Wani irin haske da rama sosai ta yi, shi kansa baya cikin kwanciyar hankali, ya yi ramar sosai saboda ita, komai ya tsaya masa saboda ita, bai sanya zai yi ya kawo sauyi a rayuwar auren nasu ba. Ya iya ƙoƙarinsa amma abin ya gagara. Ƙarshe dai ya gano aurensu ba zai taɓa zama kamar kowane aure ba. Gashi kwana biyun nan mom na yawan kiransa, kullum cikin kuka take yi, sai da ta kai ta kwanta a asibiti har sau biyu. Shiru yayi tare da ƙurawa takardar gabansa da biran hannuwansa ido. A rayuwa ya so Laila har cikin ransa, ya so su shimfiɗa rayuwar aure ta farin ciki da mutunta juna, sai dai hakan ya kasa samuwa. Babu amfani ko wani ci gaba a rayuwar da suke yi tsawon shekara guda, babu mai farin ciki a cikinsu. Kullum dare yana jin kuka da ciwonta, baya barci kamar yadda bata bacci. Aikinsa da komai nasa ya tsaya saboda damuwar rayuwar da suke. Zuciyarta na ga waninsa, babu ranar da za ta daina son sa, don haka babu ranar da aurensu zai samu. Shi kuma Rabada ba zai iya takura ta ba saboda yana son ta, kuma zai iya rabuwa da ita ta je ta samu wanda take so saboda yana son ta. A hankali hawayen da suka ciko jajayen idanuwansa suka sauko akan takardar. Hannunsa na rawa ya rubuta mata saki ɗaya, ya miƙe da sauri tare da komawa bakin gado ya zauna, ya tallafe kai yana ƙoƙarin saisaita kansa. Ya jima a haka sannan ya tashi a hankali ya fara kwashe kayansa yana jerawa cikin akwati. Sai da ya kwashe komai tsaf ya ɗauki laptop ɗinsa zai saka a jakarta, ya ga envelope a ciki. A hankali ya sauke ajiyar zuciya saboda damuwar halin da yake ciki ta sa ya manta da envelope ɗin. Fito da shi ya yi a hankali tare da ɓarewa ya buɗe. Zaro takardu da hotunan ciki yayi, lokaci ɗaya hotunan suka zube, da hoton Aliya ya fara cin karo. Mamaki da faɗuwar gaba ne suka darar masa, sannan jikinsa yayi wani mugun sanyi lokacin da ya burkito sauran hotunan ya ga matarsa. Hotunan ya ƙura wa ido kamar ranar ya fara ganin su dukkaninsu. Laila Nur, ‘yar uwata ce, rabin jikina, ina tsananin kewarta sosai. Kalmomin Aliya na farko a ranar da ya fara ganin hoton Laila a wayarta. Laila Nur, Nur ɗin Dawud ita ce matarsa Laila?
Watsi ya yi da hoton tare da fusgo takardun ya buɗe ya karanta daki-daki, da address da numbers ɗin da komai su ne a rubuce. Ba bambanci. Sakin takardun yayi ya zame ƙasa ya zauna, bai san me zai yi ba, sai kawai ya tallafe kai. Hawaye masu zafi na tsinke masa saboda har cikin ransa yake son Laila. Yana fatar wata rana za ta iya dawowa gare shi idan bata samu wanda take so ba. Amma ganin wannan gaskiyar ya dakatar da komai. Bai taba saka ran zai yi wa wani abu kuka ba, sai gashi kuka yayi sosai, sai dai ya san farin cikin dan uwansa ya dawo, don kuwa yanzu babu mai hana shi haɗa su. Takardar da ya rubuta mata saki ya jawo ya mayar da sakin ya zama saki biyu tare da ƙurawa takardar ido. Wayarsa ya ɗaga ya yi musu booking ticket sannan ya kashe. Toilet ya shiga ya yi alwala ya zo ya yi sallah sannan ya miƙe a hankali ya ɗauki takardar ya nufi ɗakinta. A hankali ya yi knocking. Zaune take a tsakiyar ɗakin tunda ta yi sallah take zaune a wurin. Ta kashe wutar ɗakin. Tasowa ta yi a sanyaye ta buɗe ƙofar a hankali. Ba tare da ya kalle ta ba ya miƙa mata cikin wata irin murya mai sanyi ya ce, "Ki haɗa kayanki, da asuba za mu wuce insha Allah." Bayansa ta bi da kallo a karo na farko tun rayuwarsu da ta ƙare masa kallo. Sanyi jikinta yi sosai saboda ta san bata taɓa kyautata masa ba a matsayinta na matarsa. Ta kawo masa damuwa a rayuwarsa, bai ji ba bai gani ba. Me yasa duk wanda ya so ta yake shiga masifar rayuwa? A hankali ta dawo ta zauna a bakin gadon tare da kunna fitilar ta buɗe takardar. Sulalewa ƙasa ta yi tare da sakin wani irin kuka a hankali, jikinta na rawa. Wace irin masifa ce wannan? Aure shekara guda a ce an sake ta? Wace irin damuwa za ta sa wa Ammi da wannan sakin? Kuka ta yi na fitar hankali, tana zaune har asuba sannan ta miƙe da ƙyar saboda jiri da ciwon kai ta yi alwala ta yi sallah. Tana idarwa ta haɗa kayanta tsaf cikin akwati. Ko gama rufewa ba ta yi ba, ya yi mata knocking. Sake damƙe takardar ta yi cikin hannunta tare da jawo akwatinta ta fito tare da ƙurawa fuskarsa ido. Tana son ta ga idan da sauran tausayin ya mayar da ita. Ɗauke kansa ya yi tare da karɓar akwatin ya yi waje da shi. Cikin mota ya saka ya yi saurin shigewa gaba kusa da mai taxi ɗin ya zauna. A hankali ta buɗe bayan ta zauna tare da sunkuyar da kai, idanuwanta na ƙara rinewa. Har suka isa airport suka shiga jirgi babu wanda ya iya cewa ƙala a cikinsu, sai ma ƙoƙarin hana haɗuwar fuskokinsu da suke yi. Tunda suka shigo jirgi hankalinta ya ƙara tashi, kukan ma tuni ya kafe mata. Sai idanuwanta da take rarrabawa a wahalce saboda sosai take a galabaice. Ana kiran magariba suka iso gida. Mom na ganin ɗanta ta rungume shi tare da sakin wani irin kuka a hankali. Shi kansa ba ƙaramin dauriya ya yi ba gurin hana kansa kukan saboda ya riga da ya karaya. Hawayensa ya mayar tare da rungume mom ɗin yana bubbuga bayanta a hankali ba tare da ya iya cewa komai ba. Tunda suka da ido da juna kowace idanuwanta suka yi jajir nan take. Kukan da ke son zuwar mata take ƙoƙarin dannewa saboda mugun ganin da ta yi. Kallon juna suka yi ba kyaftawa. Sun koyar da kai Aliya ta yi, hawayenta suka sauko a hankali. Da ƙyar Laila ta iya ɗaga ƙafafuwanta da suka yi mata mugun nauyi, ta ƙaraso gabanta a hankali ta ce, "Aliya." Rungume ta Aliyar ta yi da sauri, hawayenta na sake ɓallewa. Kuka Laila ta saki tare da kankame ta, tana son magana amma ta kasa. Suka zauna a bakin gadon ɗakin mom ta kasa ɗauke idanuwanta daga Aliya. Wani yaron baki da wata muguwar rama ce a tattare da ita. Ta ko'ina jiki da fuska sai idanuwanta da suka fito sosai saboda rama. Rigo hannuwanta Laila ta yi da hannunta da ke rawa ya kasa tsayawa cikin muryar da kuka ta ce, "Aliya, me yasa kika ɓoye min damuwarki? Me yasa zaki danne damuwarki saboda tawa? Wallahi na yi baƙin cikin ganin ki a yadda kike a yanzu. Aliya, mu tafi gida mu koma gurin Ammi." Wasu sabbin hawaye ne suka gangaro wa Aliya ta sharce cikin wata irin sanyin murya mai aman ciwo da take ɗauke da shi cikin zuciyarta ta ce, "A rayuwata bayan iyayena da ke babu abin da nake so sama da Dawud. Laila, a da ina cewa zuciyata ba ta yi min adalcin son wanda baya so na ba. Sai daga baya na gano kaddara ce." Wasu hawaye ta sharce tare da sunkuyar da kai ta ce, "Rayuwar aure na daban take da ta kowa, kullum da soyayyar wata mijina ke tashi yake kwana da ita. Kullum dare bana kwanciya sai lokacin da mijina ya dawo yana faɗar sunanta a bakinsa. Kowane dare zai kwana yana ciwo yana kukan rashinta. Ina zaune ina taya shi kukan rashinta. Tun yana zaman jiran dawowarsa na koma kowane dare ni ce nake zuwa ɗauko shi daga mashaya. Bani da hutu, bani da sukuni, na rasa walwala, na rasa farin ciki. Ciwo na cinsa ya ƙi yarda a yi masa magani. Babu abin da yake fata a koyaushe fiye da mutuwa. Ya tsane ni fiye da mutuwar da ta raba shi da amininsa. Ya lalace.
Rayuwarsa ma ta lalace, ya koma babu sauran abu mai kyawun gani a tare da shi. Na tsani kaina da rayuwata da na zamo sanadiyar shigar mu wannan halin ne da shi. Laila, ina cikin mummunan kuncin da nake haɗiye shi ni kaɗai kullum har tsawon shekara ɗaya. Kuka ne mai cin rai ya sarƙe ta, ta zame ƙasa tare da cusa kai tsakiyar ƙafafuwanta. Tana yi saboda ta jima tana son ya zo amma ya daina zuwa saboda tsabar masifa sai yanzu. Jajir idanuwanta suka sake yi, kukan take tsananin buƙata amma ta kasa samu. Damke takardar hannunta ta sake yi, jikinta na tsananta rawa. Shiru suka yi dukkaninsu tsawon lokaci. Aliya na kuka, sannan ta ɗago ta kalli Lailar da ta ga ita ma duk ta zabge sai kashi. A hankali ta buɗe baki za ta yi magana. Lailar ta yi saurin miƙewa tana ƙoƙarin mayar da kukanta, tana sake damƙe takardar sakinta a hannunta. Tasowa Aliyar ta yi ta riƙo ta, ta ga yadda take jan numfashi. Zaunar da ita ta yi a bakin gado tana ƙoƙarin tambayar ta. Sai ga Mom ta shigo. Sun koyar da kai Laila ta yi tare da gaida ta. A sanye ta amsa ta kuma ƙura musu ido. Dukkaninsu ta ga yadda suke gasar rama da ta kashi. Ta juya da sauri ta fice tana dafe ƙirji, duk da dai ɗanta ya fi bata tausayi. Duk yadda ta so faɗa wa Aliya maganar sakinta, kasawa ta yi saboda fargaba da gudun ƙara mata wata damuwar. Da daddare tana zaune a ƙasa jikin gado, ta dunkule shiru, idanuwanta har lokacin jajar suke. Turo ƙofar ɗakin yayi a hankali ya shigo da sallama saboda dama yana da tabbacin bata yi bacci ba. Ɗagowa ta yi ta yi masa kallo ɗaya tare da mayar da kanta ta sunkuyar, damuwarta na ƙara ƙaruwa. Sara a cikin daren ta fito daga ɗakinta da jus ɗin da ta haɗa da gubar da za ta ba wa Mom a cikin daren saboda korar karen da ta yi mata bayan ta gama gaya mata har abada ba za ta bari ɗanta ya aure ta ba. Girgiza glass cup ɗin ta yi cikin ƙunar zuciya. Idanuwanta har wani jirjir take gani da su tsabar buguwa saboda giya da ta sha ta yi tatal saboda baƙin ciki da takaicin Mom. Idanuwanta a rufe suke da ta aikata koma menene akan Mom ɗin. Fitowa ta yi ta nufi ɗakin Mom ɗin saboda bata san su Laila sun dawo ba. Cik ta tsaya a ƙofar ɗakin jin abin da Tahir ke faɗa. Laila, na so ki tun kafin na ganki. Na so mu shimfiɗa kyakkyawar rayuwa mai ɗorewa. Hakan ba za ta taɓa samuwa ba saboda akwai soyayyar ɗan uwana a ranki. Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle shi da jajayen idanuwanta ya ce, na sake ki ne tun kafin na san da soyayyarki da ɗan uwana. Ba za mu taɓa samun nutsuwa cikin aurenmu ba. Rayuwar aure ce da babu soyayya, shakuwa da ƙauna a cikinta. Ki yi haƙuri saboda ko da babu so a cikin auren yana da zafi saki a gurin kowace mace. Sai dai ina son ki bani dama na gyara muku abubuwan da suka lalace. Sai a lokacin hawaye suka gangaro mata, ta sunkuyar da kai saboda ba ta jin akwai gyara a cikin al'amarinsu. Girgiza kanta ta yi tare da bubbuga shi da hannu, tana sake buɗe idanuwanta da suka yi jajir tana ƙoƙarin son ƙara fahimtar me Tahir ɗin yake faɗa. Sara kuwa kasa jure sauran zancen nasa ta yi, ta yi wurgi da kwaf ɗin da ke hannunta cikin bugaggiyar murya ta ce, ba za ka taɓa raba ni da Dawud ba, ka ba wa wata. Dawud nawa ne ni kaɗai, ni kaɗai ce zan aure shi, babu wanda ya isa ya raba ni da shi. Kicin ta yi ta lalubo wuƙa ta fito tana ci gaba da cewa, Dawud nawa ne ni kaɗai. Tana kawowa ƙofar ɗakin yana fitowa, bata tsaya komai ba ta caka masa wuƙar. Ƙara da salati mai ƙarfi ya saki lokaci ɗaya tare da zubewa a ƙofar ɗakin. Tana ganin haka ta yi ɗakinta da gudu, daidai fitowar Mom da gudu cikin tashin hankali, kuma ta ga shigewar ta ɗaki da gudun. Amma bata bi ta kanta ba, ta yi tsakiyar falon inda ta jiyo ƙarar Tahir. A rikice Laila ta taso tare da durƙusawa a gabansa tana kiran sunansa. Bata san lokacin da ta sa hannu ta barkito shi ba. Wani razanannen ihu ta saki ganin wuka a gefen cikinsa. Bata tsaya komai ba ta zare wukar. Daidai isowar Mom gurin tare da kunna wutar falon, ta ganta da wuka a hannu ga Tahir ɗin kwance cikin jini. Wani mahaukacin ihu ta ƙara saki tare da jefar da wayar hannunta, ta ƙaraso da gudu har tana faɗuwa. Ta damƙo shi tana kiran sunansa da ƙarfi cikin tashin hankali. Kuka Laila ke yi sosai, suna ni da sauran masu aikin gidan suka fito a rikice don har sun yi nisa a bacci tuni. Cikin tashin hankali Nana ta kirawo Aliya, tana zuwa da gudu ta tsaya turis ganin abin da ke faruwa. A rikice ta matso cikin tashin hankali ta ce, "Mom, mu je asibiti tun kafin wani abu ya same shi." Kuka Mom ke yi sosai, sai dai Aliyar ce ta fita da gudu ta kirawo mai gadi suka shigo, shi ma a ruɗe ya ɗaukar musu shi ya saka a mota. Jiki na rawa ta kalli Mom ta ce, "Mom, mu je don Allah." Da sauri Mom ɗin ta miƙe har tana haɗawa da gudu suka wuce da mugun gudu, don har lokacin kamar yana numfashi.
Tun a hanya ta kira Dad tana kuka, ta sanar da shi masifar da ta samu Tahir. Nan take ya katse kiran ya ce komai tsakar dare zai taso. Asuba kuma ya iso saboda yana Gana. Kasa miƙewa Laila ta yi sai da Nana saboda rawar da jikinta ke yi. Ga kukan tashin hankali da take yi. Suna isa asibiti da ƙyar aka karɓe shi, da sharaɗin sai sun kawo police saboda police case ne. Share hawaye Mom ta yi cikin wani irin zafi da ɓacin rai mai tsanani, ta ce wa Aliya ta zauna, za ta je police station ɗin da kanta. Daga asibiti kai tsaye ofis ɗin commissioner of police ta nufa, nan take aka ba da motar police. Sara kuwa tana shigewa ɗaki jikinta ya fara rawa. Dan ta giyar ta sake ta, tsabar tashin hankali ta ɗora hannu aka ta ce, "Na shiga uku, me na yi? Yanzu shi kenan Mom ta ganni na kashe shi, ni ma kashe ni za a yi, wayyo Allah, na shiga uku." Birkice kayanta ta yi a haukace ta fara neman fasfot ɗinta, a cikin daren za ta gudu, ba za ta bari a kama ta ba. Wayarta ta ɗauko, hannunta na tsananin rawa. Ko zama wayar ba ta yi da kyau a hannunta. Ta danna kiran Siyama tana tsiyayo hawaye. Siyama na ɗauka ta fashe da kuka ta ce, "Siyama, ina cikin matsala wallahi. Kashe ni za a yi, ban san ya zan yi ba, ban san me yasa na kasa riƙe kaina ba na kashe shi. Siyama, ki taimake ni, na kashe Tahir." Tashi zaune Siyama ta yi daga kwancen da take yi tare da saukowa daga gado ta ce, "Kika ce me?" Sarar ta ce, "Wallahi Siyama, bana cikin nutsuwata, ba kashe shi na yi niyya ba." Faɗa mata komai ta yi cikin tsananin kukan tsoro. Sai ji ta yi Siyaman ta kashe mata waya. Sake kira ta yi, Siyama ta ki ɗauka, sai kawai ta zube a ƙasa tare da fasa sabon kuka, tare da harhaɗa sauran kayanta ta zuba a jaka ta fito da sauri cikin tashin hankali, sai kawai ta ji jiniyar motar police a cikin harabar gidan. Ɗaki ta koma da gudu tana sakin fitsari. Ga wani irin mugun gumi da ya fara jiƙa ta ta ko'ina. Suna shigowa falon, cikin zafin murya Mom ta nuna musu Laila da ke zaune a falo. Cikin rashin sukuni ta yi kuka har baya fita ta ce, "Inspector, ga ta nan, ita ce ta caka masa wuka saboda ba ta son sa, take son kashe min ɗa." A razane Laila da Nana suka ɗago, ta kalli Mom da jajayen idanuwanta da suka kankance saboda kuka, cikin rawar murya ta ce, "Ban san waye ba, a haka na same shi. Wallahi ba zan taɓa cutar da Tahir ba, Mom." Hawaye Mom ɗin ta sharce tana kallon inspector ta ce, "Ita ce, saboda kowa ya ganta a gabansa da wuka a hannunta." Laila ta ce, "Wallahi Mom, ba ni ba ce, ban yi masa komai ba, ina ƙoƙarin cire masa ne." Matsowa ya yi da ankwarsa tare da daka mata tsawa yana cewa a sa mata ankwas tafi da ita, idan ta ci azaba za ta yi bayani da kyau. Sara da ke laɓe ta yi saurin barin ƙofar ta koma tsakiyar ɗakin tana jin daɗin samun hanyar tserewa, duk da dai har lokacin hankalinta a matuƙar tashe yake. Ta sake danna kiran Siyama. Siyama kuma na kashe wayar, ta rasa ina za ta sa kanta saboda tashin hankali da baƙin cikin Sara. Tabbas ta taɓo ta a inda ba a taɓawa. Wallahi sai ta kashe ta ita ma, idan Tahir ɗinta ya mutu kuma wallahi sai ta hana ta samun abin da take so a duniyar nan ko ma menene. Shigowar wani kiran ya sa ta ɗauka a matuƙar fusace, kafin ta yi magana Sara ta riga ta da cewa, "Siyama, na samu, Mum ta ce wa police Laila ce, don haka da sun tafi zan fito. Ki yi sauri ki kira mun gayin nan ki ce su jira na airport, komai dare komai asubanci zan sauka a airport na Lagos, yanzu nan zan fito." Katse kiran Siyama ta yi, hawaye na tsiyayo mata ta ce, "Wallahi kin yi ban kwana da kwanciyar hankali tunda kika raba ni da Tahir, har abada ba za ki taɓa samun Dawud ba, wannan alkawari na ne. Sai na lalata rayuwarki Sara, yadda ko kare ba zai kalle ki ba." Wayarta ta ɗaga kai tsaye ta nemo lambar Dawud ta danna masa kira. Kira take bai ɗauka ba. Ta kasa dainawa, har rawa zuciyarta ke yi kamar za ta faɗo. Ga hawaye sun kasa tsaya mata, babu abin da take son gani kamar Tahir ɗinta. Sake kira ta yi, cikin maye ya ɗauka, a hasale ya ce, "Ku ba ku san idan kun kira ba a ɗauka ba ku saurara?" Kashewa zai yi ta yi saurin cewa, "Nur ce." Kwalbar hannunsa ya saki ta watse tare da miƙewa tsaye, nan take ya ji giyar ta sake shi, cikin wata irin sanyin murya ya ce, "Nur." Daidaita muryarta ta yi cikin dakewa ta ce, "Nur ɗinka na gidanku a yanzu haka. Police za su tafi da ita, ka je kar ka bari su tafi da ita, daga baya zan kira ne maka bayani." Bai tsaya tunanin komai ba, ya ture wanda ke gabansa, ya bar gurin da gudu, idanuwansa har wani cikowa da hawaye suke yi don tsabar farin cikin da bai taɓa sanin akwai shi ba. Wani irin mugun gudu yake yana tsiyayo wasu hawayen farin ciki, zuciyarsa har wani bugawa take yi da ƙarfi kamar za ta faso ƙirjinsa. Da wani irin mugun gudu da horn ya shigo kwanar layin gidan, daidai lokacin da police guda biyu suka fito da ita daga gidan. Nana na biye da su tana kuka kamar ranta zai fita. Kasa Kasa gasgata idanuwansa yayi, sai kawai yayi cikinsu a guje da motar. Yayi wa motar wani irin mugun bugu, nan take ta fara hayaƙi. Da gudu ya fito ya damƙo ta ya cillata a cikin motarsa, ya ribas ya bar layin da mugun gudu. Babban inspector ne da mom a guje suka fito cikin tashin hankali jin karar bindiga. Nan suka tarar tuni har motar Dawud ɗin ta bar layin. Da gudu suka shiga motar suka rufa masa baya. Sabon tashin hankali da baƙin ciki ne ya taso wa mom. Ta dawo cikin gida daidai lekowar Sara tana haɗa gumi. Kallon ta mum ta yi da kyau, nan take wani zargi ya faɗo mata. Gabanta ya yi wani mummunan faɗuwa. Ta haɗe wani mugun yawu ta nufota tare da buɗe ƙofar ɗakin da ta ga akwatinta da fasfot ɗinta. Ta yi saurin kallonta, murya na rawa ta ce, "Sara, ke ce kika kashe shi?" Kuka ta saki da sauri ta matso tana cewa, "Wallahi ban san lokacin da na." Wani mahaukacin mari mum ɗin ta sakar mata, sai da ta kife tana nuna ta da yatsa, sai ta kasa magana, ta fashe da wani irin sabon kuka mai ƙarfi tana cewa, "Wani irin bala'i ne da masifa ne wannan na jawo wa kaina?" Kuka take yi sosai har sai da muryarta ta dashe, ta miƙe da ƙyar ta fice ba tare da ta iya cewa ƙala ba. Ta koma asibiti kukanta na kasa tsayawa. Kwada ta koma asibiti sabon kuka ta saki. Aliya da ta yi kuka har ta fice hayyacinta ta fara rarrashinta. Amma sam ta kasa, saboda babban tsoronta na biyu bayan halin da Tahir ke ciki shine makomarta idan CJ ya ji ita ce mafari, idan aka gano Sara ce ta so kashe Tahir ɗin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.